Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Dardumar VOA. Sunana Murtala Faruk Sanyinna. A cikin shirin namu na yau za mu yi duba kan yadda takarar lambar karramawa ta Academy karo na 96 ta kasance. A ƙasar Afirka ta Kudu, wasan hawan allo mai taya yana ƙara jan hankalin mata. Sa'annan a ɓangaren rahotonmu na musamman za mu leƙa a jihar Kebbin, Najeriya, domin ganin yadda aka gudanar da wasan al'adun gargajiya na rigata na wannan shekara a birnin Yawuri. Babban bikin karramawa na mata mawaƙa na shekara-shekara ya karrama wasu mata mawaƙa da tauraron su ke haskawa, da wasu masu shiryawa da kuma masu ɗaukar nauyi saboda irin gudunmuwar da suke bayarwa a harkar waƙa. Mawaƙa tara ne daga sassa daban-daban na duniya aka karrama a bikin na bana, waɗanda kuma suka wakilci rukunoni daban-daban. Sun haɗa da mawaƙiya 'yar ƙasar Australia Kylie Minogue da Ice Spice daga New York da mawaƙiya 'yar Afrobeat daga Nigeria wato Tems, wadda ta lashe babbar lambar yabo ta fitacciyar mawaƙiya ta wannan shekara. Rais ce ta lashe babbar lambar yabo ta Brits, wadda ita ce lambar karramawa mafi girma a Birtaniya da aka gudanar kwanan nan a birnin London. Duk da yake ba wata mawaƙiya daga nahiyar Afirka da ta sami shiga cikin zakarun wannan shekara, amma ɗan Najeriya Rema ya nishaɗantar da mahalarta bikin tare da 'yar Birtaniya haifaffiyar ƙasar Albania Dua Lipa da Calvin Harris daga ƙasar Scotland da dai sauransu. Burna Boy da Asake suna cikin 'yan takarar da aka zaɓa na lambar fitacciyar mawaƙiya ta ƙasa da ƙasa, wadda mawaƙiyar R&B wato SZA ta lashe, yayin da kuma aka zaɓi Libianca da Tile da Rema a cikin 'yan takarar fitattun mawaƙa na ƙasa da ƙasa. To amma abokan takararsu Miley Cyrus ce ta lashe lambar. An zaɓi fim ɗin nan mai suna Io Capitano na mai ba da umarnin nan ɗan ƙasar Italiya Matteo Garrone a cikin takarar lashe lambar karramawa ta rukunin fitaccen fim mai ba da labari na ƙasa da ƙasa na Oscar. Fim ɗin dai ya bibiye labarin wani ƙaramin yaro wanda ya bi hanyar ayarin baƙin haure daga Senegal ya ratsa ta hamada a jamhuriyar Nijar zuwa Libya, inda suka shiga wani kwale-kwalen 'yan fasa kwabri da ke makare da baƙin haure. Ga labarin daga kamfanin dillancin labarai na AP.
Bulaguron ɗan cirani daga Afirka Muhammadu Kwasi ya yi a kan Saharan Afirka zuwa gidan yarin da ba bisa doka ba, zuwa ƙetare tekun Mediterranean da jirgin ruwan 'yan fasa ƙwauri ko 'yan sumoga. Shi ne yasa aka zaɓi ɗan shirya fina-finai na ƙasar Italiya Matteo Garrone damar shiga jerin mutane da za a karrama a bikin fina-finai na Oscar da wannan fim na Lo Capitano. Ko da yake babu wanda ya mutu a cikin fim ɗin a lokacin bulaguron, amma a cikin jirgin ruwan Kwasi mutane sun mutu. Kwasi ya kammala tafiyarsa a shekarar 2008, ya shawarci Garrone akan shirya fim ɗin, inda ya bashi labarin mummunan abubuwa da suka faru a tafiyarsa kamar azabtarwa don taimakawa fim ɗin. Ana ƙunar 'yan gidan yarin da wuta, kana ana musu duka, ana yi wa mata fyaɗe a koda yaushe, kuma an sayar da shi a matsayin bawa ga wani attajirin Libya a wani ƙauyen kan Sahara. Wasu abubuwa da Kwasi ya gani a cikin tafiyarsa ta shekaru 3 sun yi matuƙar munin da ba za a iya bayyanawa a fim ɗin ba.
So many people dying in the desert.
Mun ga mutane da dama sun mutu a kan Sahara, mata da ƙananan yara. Kai ko a cikin fim ɗin akwai abubuwa da aka cire, kamar matan da aka ci zarafinsu, bai dace ba a saka a ciki. Matthew ya cire shi saboda muna son fim ɗin ya kai ga ɗimbin jama'a. Shi yasa ɓangaren da ya cire cikin fim ɗin da irin abin da ya gani a cikin gidan yarin, dole aka kawar da wasu abubuwa. Mawuyacin al'amari ne, akwai wuya. Idan baka da lambar da zaka kira iyalanka, sai su ce ba komai. Wani sa'ilin suna baka sa'o'i 4, sai su ɗauke ka zuwa cikin wani ɗaki su maka dukan tsiya.
To one room, they beat you.
Wasu matasa 'yan ƙasar Senegal ɗaliban makarantar sakandare su ne manyan jarumai a fim ɗin da suka hada da Seydou Sarr da Mustapha Fall. Sarr ya lashe kyautar Marcello Mastroianni na jarumai masu tasowa a wani bikin fina-finai na Venice. A cikin fim ɗin An yaudari yaran ne da batun zuwa Turai don samun cika burinsu na zama mawaƙa da suke gani a bidiyoyin TikTok. A gaskiya, jaruman ba su san irin mummunan hali da matafiyan ke shiga ciki ba kafin ɗaukar bidiyo daga ƙasarsu ta Senegal.
Premièrement, je vais remercier Matteo Garrone, vraiment.
Ina godiya ga Matteo Garrone da ya ba mu damar haɗa wannan fim, saboda yana da muhimmanci gare mu a Afirka da ma ko'ina, kuma an saba ganin jiragen ruwa da suke isa lafiya kaɗai ne da sauransu. Matteo ya yi wannan fim ne don ku ga ainihin abubuwan da ke faruwa, ku ga gaskiyar baƙar wahalar da muke sha kafin mu zo Turai.
La réalité, ce qu'on souffre pour venir en Europe.
Kwasi mai shekaru 40 a duniya ya ci gaba da aiki a matsayin mai yiwa 'yanci rani tarjama a garin Castel Volturno a kusa da Naples. Yana taimakawa 'yanci rani masu neman takardar aiki da na kiwon lafiya. Ya yi fatan shiga ci gaban fim ɗin da aka shirya game da rayuwarsa bayan ya isa Italiya. Yana cikin matasan Afirka da suke aiki sa'o'i 10 a cikin gona, suna kwasan tumatiri da lemu ana ba su euro 10 a kowane wuni.
Muna tunanin wannan fim ɗin Lo Capitano zai isar da muhimmin saƙo ga gwamnatoci a faɗin duniya domin su sauya manufofinsu game da 'yanci rani.
Kwasi ya yi fatan fim ɗin zai yi tasiri ga manufofin bakin haure a ko'ina a faɗin duniya ta yadda zai janyo hankalin jama'a akan mummunan labari da ba a bayyanawa. A gare shi, fitar wannan saƙon yana da muhimmanci fiye da duk wata kyautar da masana'anta za ta bayar.
Shigowar Turawa a wasu yankuna na nahiyar Afirka da samar da sauyi na zamani ya yi sanadiyar ɓacewar wasu al'adu sannu a hankali na mutanen nahiyar. To sai dai duk da haka, wasu yankuna suna nan suna ta ƙoƙarin farfaɗo da al'adunsu na gargajiya tare kuma da nuna muhimmancin su ga jama'a. Kamar yadda daular masarautar Yawuri ta jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya ta yi a watan Fabrairun da ya gabata, in ta gudanar da bikin al'adu na mutanen yankin da ake kira Rigata. Daga Kebbin, Muhammad Nasir ya aiko da wannan rahoto.
Hausawa sun ce gadon gida alali ga rago, kowa ya bar gida gida ya bar shi. Masana tarihi da al'adu sun bayyana cewa babu daular da ke kafuwa sai in tana da mabambantan sana'o'i waɗanda suke kafa gari ya bunƙasa kuma ya ƙasaita. Har wa yau kafa garuruwa kusa da ruwa ko tuddai ko tsaunuka da ramuka dabaru ne na yaƙi irin na mutanen da. Daular Yawuri ta jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya, masana sun bayyana ta a zaman ɗaya daga cikin manyan daulolin ƙasar Hausa, wadda ta shahara da nuna bajinta cikin ruwa, har ma tana gudanar da wasu wasannin gargajiya na ruwa masu nuna gwanintar mutanenta a fagen ruwa, waɗanda aka soma tun shekaru 200 da suka gabata, da aka kira da suna Rigata.
Wannan yana nuna cewa Yawuri ta kafu babbar daula ce mai dukkanin mutanen da ake buƙata. To wannan al'adun ruwa na nuna cewa mutanen bayan ƙwarewarsu ga ruwa a shirye suke su kare daular su, kowa zai biyo cikin ruwansu. Sun iya shi, sun san shi na sirrinsa, saboda in dai ta ruwa za ka zo to sai ka canza.
Ɗaya daga cikin maharba kenan waɗanda ke dannawa cikin daji suna farautar dabbobi ke nuna bajintar su.
Ai ba naman daji suke son su nuna maka ba. Ai da ma kai ɗan adam ake so an nama daular Yawuri gawurtacciya ce. Yadda kaga za a iya kama nama da baya iya magana, baya iya gani, ya yi mutum gudu, ya yi mutum tsere, to haka za a kama kanka shigo wannan daular. In dai har za a kama biri, a kama dorina, a kama mi, to kai ɗan adam take kashewa, ka tabbatar da an buwaye ka. Wani ɗan tarihin da kila kumanta na Yawuri shine daular fa ta Yawuri ba a taɓa cinta da kowane irin yaƙi ba. Turawa ba su ci ta ba, masu jihadi ba su ci ta ba, 'yan samame har yanzu ita kawai daular ta gawurta da duk inda ka yi to ba shi da yaƙi ba. Duk inda ka ɗan yaro ba to ƙarya ne, sai shi sai da kansa.
Masu sana'ar wanzanci ma ba a bar su a baya ba a daular ta Yawuri.
Amfanin shi ne ai da ba a ba kowa digiri sai an baka certificate, ko ba haka ba ne? To su wanzamai in ba haka suka fito ba, ka san ƙwarewarsu, ka san buwayarsu, ka san muhimmancinsu, ka ke da suna su nuna mutane sana'ar su ba wadda ake za ka yi haye ba ce.
Ba ka zuwa kawai wajen sana'a koya ka ce yau kai wanzan ne dan wanzan, sai ka zo ka durƙusa an koya ma ka iya ka san sirrinta. Duk wanda bai san sirrin sana'arsu ba, to in yana yi dan shige ne.
Sana'ar ƙira da fawa na daga cikin waɗanda suka yi zarra a daular ta Yawuri. To wai menene tasirin waɗannan al'adun gargajiya da masu sana'o'i daban-daban ke nuna bajinta a kai?
Waɗannan al'adu su ne kimiyyar zamani. Ai bature da kimiyyar a cikin mutum a ɗebe ciwo a warkar, da kimiyyar a yi magani, kimiyyar a yi ɗori, kimiyyar a dubi tsari a gano ciwonsa, a dubi jinin mutum a gano, a dubi salibansa ko ruwan jikinsa. Ai tun a gargajiya aka fara su. Kuma idan muka bari waɗannan al'adun suka lalace suka tafi, to babu mu.
Yin riƙo tare da adana waɗannan al'adu, masana sun ce tafarki ne na samar da ci gaban al'umma. Daga Kebbi a Najeriya, Muhammad Nasir, taskar VOA.
A ƙasar Afirka ta Kudu, wasan hawan allo mai taya yana ci gaba da samun gagarumin ci gaba. Wasan da a da can baya maza ne kaɗai suka yi kaka gida a cikinta, to a yanzu tana jan hankalin ɗimbin mata da suke shiga suna yin wasar. Zahir Kasim ya aiko da wannan rahoto daga Johannesburg.
Allunan katako masu taya da huluna da abubuwan ɗaurawa a gwiwa da kuma ƙwarin gwiwar yin tsalle sama da ƙasa a lokacin da ake wuntsilawa. Barka da zuwa wasan Girl Skate. Watakila ba koyaushe ne abin yake da sha'awa ba, amma abin mamaki ne ga waɗannan yaran. Sharnati Jacob ce ta ƙirƙiro wasan Girl Skate shekaru 10 da suka wuce, a lokacin da ta gano cewa kusan ita kaɗai ce mace a wurin shakatawar. Sharnati ta ƙudura aniyar kawo sauyi. A yau tana gudanar da wasu azuzuwa na bayar da horo kyauta a Soweto da sauran garuruwa da ke fama da talauci kamar wannan a cikin Kya Sands.
Wannan ita ce cikakkiyar dama a gare ni don sama musu wurin shaƙatawa na skate park, kuma ina fara koya musu, saboda haka na yi imanin cewa wasan skateboarding na iya koyar da darussan rayuwa ga yara.
Jacobs tana cusa ɗabi'ar juriya da ƙwarin gwiwa da bayyana kai ga ɗalibanta. Maye Mashaba, 'yar shekaru 17, ta kwashe watanni 3 kenan tana wasan hawan allon taya, amma tuni ta fara jin daɗin wasan.
Oh, I feel so.
Gaskiya ina jin daɗi sosai. Yana da ban tsoro ka ga wani idan yana yi, amma da zarar kun gwada, yana da daɗi sosai.
Shaba tana wasan hawa allon taya na mata, kamar yadda suke kallon Bopilo Awuwa, mai wasan hawa allon taya a titi. Ta wakilci Afirka ta Kudu a gasar guje-guje da tsalle-tsalle ta Olympics ta shekarar 2021 a Tokyo. Awuwa tana da shekaru 15 kacal ne, kuma abin takaici raunin da ta ji ya hana ta shiga wasanni, amma kasancewarta a wurin ya zame mata wata ɗabi'a. Tun da farko Awuwa ta shiga wasan skateboarding ne saboda ɗan uwanta. Tana ganin sa a bayan gidansu suna wasan skate tare da abokansa.
Yanzu ina jin ba su da wani zaɓi saboda an samu ci gaba cikin sauri na mata masu wasan skateboard. Yanzu an saba kuma wasu mata masu wasan skateboard suna wasan mataki ɗaya ko kuma matakin da ya kusa kai na maza. Don haka babu wani abu da yawa da za su iya yi game da shi, sai dai kawai a ɗauki ƙaddara.
Awuwa tana ƙoƙarin samun gurbi a wasan Olympic da za a yi a Paris, kuma idan ta samu, tana sa ran wadda za ta taka ta ƙara kawo 'yan mata da yawa a wasan da yake sa ta farin ciki sosai.
To muna godiya sosai da kuka kasance tare da mu a cikin wannan shirin na Dardumar VOA. Ni ne naku Murtala Faruk Sanyinna. Domin samun labaran nishaɗi sai a tuntuɓe mu a shafinmu na intanet wato voahausa.com ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na Facebook, Instagram da kuma YouTube. Haka kuma za ku iya bibiyar shafuka na Facebook da Instagram a Murtala Faruk Sanyinna. Kuma kada a manta a yi liking, a yi sharing kuma a yi subscribing. Na bar ku lafiya.